Ga wani hoto da Walter Mittelholzer ya ɗauka a shekarar 1930 lokacin da yake shawagi a jirgin sama a birnin Kano. Wannan hoton ya kasance wani daga cikin muhimman hoton da ke nuna yadda tsohon birnin Kano yake a wancan zamanin kafin sauye-sauyen zamani su sauya shi. Walter Mittelholzer ya ɗauki hoton ne a watan Disambar 1930 lokacin tafiyarsa Afirka daga Zurich zuwa Cape Town. Ya ɗauki wannan hoton ne daga saman gidan sarki. Za kuma ka iya ganin yadda tsarin gine-ginen wannan birnin yake a wannan zamanin. Abin da zai fara jan hankalinka shine wani katafaren gini na ƙasa mai bene da manyan ginshiƙai na azara a jiki da ƙananan tagogi. Ga dukkan alamu babu wannan ginin a yanzu, ga kuma wani lambu nan gabansa. Lallai wannan tsarin sai gidan sarauta. Nan kuma wata burgar dawaki ce inda aka ɗaure waɗansu ingarmu suna harbin iska. Ga wani farin doki can a gefe, nan kuma wata bishiyar kuka ce da ta zubar da ganyenta sakamakon iskar hunturu tunda cikin watan Disamba ne. Wato a wannan zamanin akwai rufin ciyawa da aka fi sani da ɗan boto da yawa a cikin birnin Kano. Ga dukkan alamu ba gidan talakawa ba, har gidan sarauta akwai shi. Kuma hoton ba gine-gine kawai ke nunawa ba. Kalli dai farfajiyoyin da ke ƙasa. Akwai aƙalla mutane 22 suna gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Waɗannan dai ba shakka gini suke yi a cikin gidan na sarkin Kano. Ko ka lura da wasu manyan tukwane da ƙore da dama a gefen katangar gidan nan, aƙalla guda 25 ake iya gani. Amfaninsu da yawa malam, ta ɗiban ruwa zuwa wajen aikin da ake yi da su ake. Wato malam, gini da tubali ba ƙaramin aiki ba ne. Dubi dai kaurin katangar nan. Ko ka lura da babban maginin? Gashi nan a tsakiya ya sha binjima. In ka kula dukkan sun lura da jirgin saman da Mittelholzer ke ciki. Daga wajen katangar da ginin ke gudana wasu mutanen ne, kuma ba shakka su ma sun lura da jirgin, kowa ya ɗaga kai a cikin mamaki. Lallai ba za ka iya siffanta mamakin da suka yi ba lokacin ganinsa. A'a, ka lura da wani ya runtuma da gudu? Subhanallahi. Muna kuma iya ganin yadda birnin ya malala. Iya ganin kamalan gidajen ƙasa ne dai masu katanga da bishiyoyi warwatse. Amma fa akwai manyan filaye da gonaki a cikin birnin. Daga nesa kuma cikin hazo ana iya hango ganuwar birni da wasu gonaki a waje. Wataƙila kai mamakin wannan ginin da ya sha bamban ko? To wannan shine asibitin birnin Kano wanda a yau aka fi sani da asibitin Murtala. An ɗauki wannan hoton ne shekaru 3 kacal bayan kammala gininsa, domin an kammala ginin asibitin a shekarar 1927. Wannan ya sa hoton ya kasance ɗaya daga cikin tsofaffin hotuna da suka nuna farkon bayyanar wannan muhimmin asibiti a tarihin Kano.